Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 34. Ita kanta ta san banda yana son ta da sun samu matsala da shi sosai da ya gano Nana ke gyaran gida da girki. Baccin da bata samu da wuri ba ya sa washegari bata tashi da wuri ba, har sai da ta makara ma sallar asuba. Kamar za ta kira shi wajen 8 ɗin sai kuma ta fasa don bacci take ji sosai, inda ta sake komawa ta kwanta, bata farka ba sai 12, inda ta tashi a firgice saboda mummunan mafarkin da ta yi da Jamil ya zo gidan da suke. Kawai sai ganinsa ta yi a ɗakin nasu a mafarkin kuwa, sai ta zube a kan gwiwarta don ta ba shi haƙuri, sai ta ga ya iso wajen ta da wani farar takarda ya cillo mata wai ya sake ta. Miƙewa ta yi ta ringa ƙoƙarin bin bayan shi, amma sai ta ga ƙafarta ya ƙi motsa mata. Tana kallon shi ya riƙo hannun wata da bata ga fuskarta ba suka fice daga ɗakin a daidai lokacin da ta farka. Ai wannan sai ki tsorata ni. Lafiya kika tashi a firgice haka har da salati? Hindu da ke shan shayi ta jefa mata tambayar, don ita kam jiya ba wani baccin kirki ta yi ba, don kasa baccin ta yi saboda ciwon mara da take fama da shi, ji take kamar ta kamo kowane namiji ya kwanta da ita. Jiya da ɗayan layin nata ta ringa yi wa Ahmad magana ta WhatsApp, amma yana ganin ita ce ya yi blocking ɗinta. Da asuban nan ta tura masa 30,000 saboda kuɗin da ta ga ta samu, don iya kuɗin liƙin ma kawai da ta kwasa da yake dubu-dubu ne sai da ya kusa kaiwa 30 ɗin, ga 100,000 da su Anas suka bata. Ta tura masa ne don ta ɗan ba shi cin hanci yadda idan sun koma za ta roƙi Ahmad ɗin ya sauke mata wannan sha'awar da take fama da shi kafin ta zauce, don ƙiris jiya ya rage ta biya wa kanta buƙata ta hanyar wasa da jikinta. Ji take ina ma ita ce Nimra da Jamil ke takurawa da sex haka, ai da ta fi kowa jin daɗi. Anas ɗin da ke son Nimra tana masa bayani akan Nimra matar aure ce, ta kuma rantse masa ya ce shi ya ji ya gani yana son ta a haka, shi dai kawai ta san yadda za ta shawo kan Nimra ta ringa kula shi, zai ba ta ko nawa ne. Shi ma abokin nasa Muktar cewa ya yi ai yanzu soyayya da matan aure ya fi daɗi. Da tana ce masa ita fa tana da aure sai ce mata ya yi abin da ake yayi kenan, ai irin wannan soyayyar ma ya fi daɗi, don haka ya kamata su haɗu kafin a gama bikin, don shi kawai tafiyar da zai yi zuwa Abuja ba lallai ya dawo a kurkusa ba. Ko a yanzu nazari kawai take ta yadda za ta na soyayya da Muktar ɗin tana cin kuɗinsa bayan ta san tana da aure, tunda ta san dole ne ma Ahmad ya maida ita ɗakinta. Tana matuƙar kwaɗayin kuɗin Muktar ɗin, don kamar ta samu wata hanyar da kuɗaɗe za su na shigo mata yadda ba za ta na damuwa da hidimar da take a gidanta ba. Ƙila idan tana cika Ahmad da kuɗi zai na rage yi mata wulaƙancin da yake mata, yadda Muktar ya ce mata su 'yan canji ne suna kuma sayar da manyan motoci. Duk a jiya suka ringa hira ta WhatsApp. Yanzu haka tunanin da take ta yadda wai za ta haɗu da Muktar ɗin a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba, duk da ƙasan zuciyarta cike take da tsoro, don ita kanta ta san bai dace ta haɗu da shi ɗin ba, amma kuɗaɗen da yake da shi kawai take hararowa. Tashin da Nimra ta yi a firgice ya katse mata tunanin da take, ta jefa mata tambaya. Nimra ta dafe ƙirjinta, har lokacin tana salati da mafarkin da ta yi, don duk ta ɗauka a gaske ne ba mafarki ba ne. Ta ce, "Hindu, mummunan mafarki na yi, ni dai na shiga uku. Anya Jamil bai san ina Kaduna ba, kallo na kawai yake? Kai, mafarkinsa na yi fa, wai ya zo har gidan nan ya kawo min takarda." Hindu wani dogon tsaki ta ja, "Wallahi kina da kayan haushi da takaici. Tab, daga mafarki sai ya zama gaske, tsabar.
Bala'i kin sa abu a ranki ba dole ki yi mafarki ba. Idan ba ke ce kika faɗa masa kina Kaduna ba, ta ya zai sani? Ya ce wani abokinsa ya ce ya ganni. Na sani ko ya kira abokin nasa ya ce ya ƙara dubawa ko ni ɗin ce? Kai, bari na kira shi Hindu, idan har na ga bai wani sakar min fuska mun yi waya ba, gaskiya haƙura zan na tafi wallahi. Nimra ta ce cikin ɗan rawar murya ta jawo wayarta ta fara kiran Jamil a waya, gabanta kuwa wani irin faɗuwa yake da ta rasa dalilin da take jin faɗuwar gaban haka. Hindu kuwa tsaki ta ja ta ci gaba da shan shayinta tana Allah ya sa ma ya gano ɗin ya sake ta kawai ko za ta samu ta ci kuɗin Anas. Addu'a kawai take a zuciyarta akan Allah ya sa ma sakin nata zai yi. Kiran na dab da katsewa ta ji ya ɗauka, cikin sanyin murya ya ce, "My love, ina kwana? Lafiya lau, ya kike, ya bikin?" Wani irin ajiyar zuciya Nimra ta saki don a sake ta ji muryarsa. "Alhamdulillah my love, gobe za a gama ai, da wuri zan dawo don na yi bala'in missing ɗinka. Ba za ki je kai amarya ba?" Ido ta haɗa da Hindu cikin mamakin abin da ya fito a bakinsa. Hindu kuwa ta hau gyaɗa mata kai da sauri. Nimra da sam bata kawo zai mata tayin kai amarya ba, cikin jin daɗi ta ce, "Monday za a kai ta, kuma Abuja za a kai ta fa. Ai na san ba za ka bar ni ba, shi yasa gaskiya ba zan je kai amarya ba." "Ta ya za ki ce ba za ki je kai amarya ba? Ba cousin ɗinki ba ce ba amaryar?" Nimra ta ce, "Cousin ɗina ce mana. To kuma ya za ki ce ba za ki je kai amarya ba? Salon a ce ma ni na hana ki, ki je kai amarya kawai, idan ta kama ma ki huta a ci kazar amarya da ke. Kai my love, ko dai gatse kake min ne?" "Ban gane gatse ba, da gaske nake mana. Kai gaskiya ina ƙaunar ka my love. Allah ya bar mu tare, tunda ka min izini zan je kai amaryar." Jamil ya ce, "Allah ya ba mu zaman lafiya gaba ɗaya da ni da amaryata." Murmushi Nimra ta saki cikin jin daɗi har tana kallon Hindu da ita ma ta washe bakinta tana, "Yau kuma amarya na zama? Amin amin my love. Bari na watsa ruwa, sai zuwa jimawar." "Tom shikenan my love, take care." Nimra ta ce cikin jin daɗi. Jamil na kashe wayar ta ɗan sa ihun murna tana, "Ƙawata, kin ga ikon Allah? Kai ko dai ba Jamilu na ba ne? Ke ai banza ce, tun lokacin da kika nuna fa za ki iya rabuwa da shi ya shiga hankalinsa. Ke ce nan kike ta ɗagawa kanki hankali a banza. Yanzu ba gashi ya ce har amarya ki kai ba. Ai na faɗa miki yana matuƙar son ki, duk da bai kai Ahmad ɗina so na ba. Kai ma Jamil na so na, baki ji ya ce min amarya ba ma? A ƙarshe a gaskiya ina komawa dole na faranta masa rai sosai. Ya dai kamata, da ma ina tunanin yadda zan bi su Abuja ni kaɗai tunda ya barki, yanzu kuma shikenan na samu 'yar rakiya. Ga shayi nan ki zo ki karya." "Kai ai na ma ƙoshi, bana jin yunwa don yanzu hankalina ya kwanta. Bari na kira wannan yarinyar ta haɗa ni da Jasim na mata umarni yau ta masa tuwo miyan zogale." Ta lalubo layin Nana ta hau kiranta, sai da ta mata miss call uku sai lafta mata ashar take. A na huɗu ta ji ta ɗauka cikin rawar murya. "Wane irin iskanci ne wannan, ana ta kiranki baki ɗauka ba?" "Yi haƙuri anty, bana kusa." Nimra ta ja wani dogon tsaki, "Idan ba ƙauyanci da kidahumanci ba, ta ya za ki ajiye waya a wani wajen ke ki naki wajen? Dalla bani Jasim a waya." "Jasim ya fita da abbansa." "Kina nufin Jasim ya fita da babansa? Yaushe suka fita?" "Ba a daɗe ba anty." "To ya gidan? Da fatan baki min hauka ba, kina tsaftace min gida, kina min abin da ya dace ko?" "Eh, ina gyarawa." "To yau ina so ki tuƙa wa Abu Jasim tuwon shinkafa da miyar zogale. Akwai man shanu, ki yaryaɗa masa a kai, ai da nama da kifi a gidan ko?"
Nana ta ce, "Eh da akwai." "To ki yi masa abinci ya yi daɗi, ki haɗa masa da lemon kwakwa tunda ya fita yanzu. Ki yi sauri ki shiga ɗakinsa ki gyara masa, ki wanke masa banɗaki, ki turara ko'ina ya yi ƙamshi don baya son ƙazanta." Nana ta ce, "Tom shi kenan insha Allahu anty. Idan kin gama ki shiga ɗakina, akwai kayana da ke cikin laundry basket da inner wears ɗina, ki wanke min tas ki goge, ina nan zan dawo ran Talata." Nana ta ce, "Tom anty, saura ki min ɗauke-ɗauke, in dai na duba abu ban gani ba ni da ke ne a gidan." Daga haka ta kashe wayar ta ja tsaki tana, "Haka kawai yarinyar nan na tsane ta, duk uban aikin nan da take na kasa jin ta a raina, sai ta yi ta wani sumsum kamar munafuka." Dariya Hindu ta ƙyalƙyala da shi tana, "Shi ya sa kike ta wani saka ta aiki haka?" Nimra ta ce, "Eh mana, ai bana so na ga tana hutawa, na fi so na ga tana zabga aiki kamar jaka." Murmushi kawai Hindu ta yi tana, "Za ki ci ubanki ne, Allah ya sa kafin ki koma ya ɗirka mata ciki ko ya aure ta, jaka kawai." Ta ce a zuciyarta, amma a fili hirar gayun da za su yi anjima take. Hajiya Rabi'a kuwa, "Ai ɗa na kowa ne, kar ki yi fargabar komai, naki kawai addu'a ne a matsayinki ta uwa. Yau ko ba kya raye, ina da yaƙinin insha Allahu Nana ba za ta wulaƙanta ba, don yarinyar tana da hankali. Ko da ba Jamil ne ya aure ta ba, ni zan mata kayan ɗakin don ɗa na kowa ne. Riƙon da ka yi wa 'ya'yan wasu, irin riƙon za a yi wa naka. Duk 'yan aikin da na yi nakan kyautata musu idan sun tashi aure. Ya na ɗauki Nana, ba zan taɓa yadda a wulaƙanta ta ba, don haka ki daina wani fargaba." Inna ta ce, "Na gode Hajiya, Allah ya ƙara girma da arziki. Dama tsoro na kenan don ina da gudun wulaƙanci. Nan da kika ganni sai kuma uwar ɗakinta da nake tsoro don ban san irin zaman da za su yi ba. Na san halin Nana, matsoraciya ce sosai. Kar ita uwar ɗakin nata ta ga kamar Nana ta ci amanarta." Hajiya Rabi'a ta ce, "Haba dai, ba wani abun tsoro wallahi, ai ita ma ta san namiji mijin mace huɗu ne. Allah ya ƙaddara Jamil mijin Nana ne, don da gani har shi ɗin ba wanda ya kawo za a ɗaura auren yau, kuma Allah ya yi ikon nasa akan ɗaurawa yau, ba gida ɗaya za su zauna ba, kar ki yi wani fargabar komai." Sai a lokacin Inna ta samu kwanciyar hankali ta hau zuba musu addu'ar zaman lafiya da yake a ɗan madaidaicin falon nasu suke zaune. Iya su biyu, Nana kuma na can ɗaki tana ta kuka don sai ta kasa jin wani farin ciki da ta ga Inna na ta nuna ɓacin ranta da auren da aka ɗaura, tana kallon kiran Jamil ta kasa ɗauka. Sai da Inna ta ƙwala mata kira a kan ta zo in ji Hajiya Rabi'a ta saka dogon hijabinta ta fito. Hajiya Rabi'a kuwa ta nuna mata gefenta tana, "Zo ki zauna mana Nana amarya." Cikin jin kunya Nana ta ƙarasa wajen Hajiya Rabi'a ta zauna a ƙasa. Ta hau gaishe ta. Hajiya Rabi'a kuwa ta amsa cikin sakin fuska tana yaba hankalin da kunyar Nana don ba ta manta lokacin da Jamil ya fara kai Nimra kafin su yi aure ba. Idonta fes ba wani kunya don ko mintuna ba ta yi ba ma ta hau hira da su Yusra. Addu'a ta mata ita ma ta kwantar mata da hankali tana ƙoƙarin ci gaba da magana a kan kayan ɗakin da take so a yi mata. Kiran Nimra ya shigo wayar Nana. Yadda ta miƙe a zabure kamar ta ga abin tsoro ya sa suka haɗa baki da Inna wajen tambayar ta lafiya. Baki na rawa ta ce musu Nimra ce. Inna kuwa ta ce, "Kin gani ko? Kin ga abin da na gama faɗa miki ko? To don Nimra ta kira ki kika zabura haka, ki ɗauka mana." Nana kasa ɗauka ta yi don gani take kamar Nimra har ta ji labarin an ɗaura aurenta da Jamil.
Duk yadda Hajiya Rabi'a ta yi da ita a kan ta ɗauka, ƙin ɗauka ta yi, sai da ta jawo ta ta zaunar da ita ta ɗaga mata wayar. Nana da ke jin kamar ƙirjinta ya faɗo ta fara magana cikin rawar murya, ba ta san yadda aka yi ma dabarar ƙarya ya zo mata ba har suka gama wayar.